بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ‘yan uwa masu albarka a ci gaba da karatun littafin Sunan Ibn Majah, wanda idan ba a manta ba wannan shine zaman mu na 79, majalisun mu na 79, wanda idan ba a manta ba muna cikin Kitabu Siyam, wato littafin da ke magana akan azumi, a hukunce-hukunce na azumi da kuma wani bayani na za ka kira hukunci in abu ya faru, ya za a gyara kaza. To bayanin azumin kansa, bayanin hukunce-hukuncen azumi da kuma bayanin falalar azumi. To a yau al-Imam Ibn Majah ya buɗe mana da wani babi wanda unwanin babin yana ɗauke da abubuwa da yawa wanda suke da za ka fitar da hukunce-hukunce da yawa a ƙarƙashinsu. Shi ne abin da ya shafi a bayani na duk abin da ɗan adam zai yi a rayuwa, in dai da sunan addini ne, to ana so ya daidai da abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai abin nan a addini ne, to ana so ya zanto in za ka aikata abu, ka yi irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ibada za ka yi, ana so irin ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam za ka yi, duka yadda ya koyar. Azumi irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ina ganin a ƙyale tun da wannan ya ishe mu. Duk abin da za ka yi da sunan ibada, duk abin da za ka yi da sunan ibada, to za ka yi irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ake buƙata. Sallah irin ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sallu kama ra'aytumuni usalli. Hadisin alwala, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya alwala irin wannan alwalattawa. Haka aikin haji, ku zo anni manasikaku. Haka azumi, za a irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka abin da za ka yi a rayuwarka irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam za ka yi, shine daidai. Ana so a dace da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, koyarwa ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan a addini an ɗauki ayyukan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sunnarsa, to a mu'amala ma in kana so ka samu rabauta, to irin ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zaka yi mu'amala a rayuwa. Ita ibada kana yi ne da yan uwanka musulmai. Sallah, in kaga mutum ya zo sallah, musulmi ne. In kaga kuna azumi da mutum, musulmi ne. Aikin hajji in ya haɗa ku da mutum, musulmi ne. Ko da kuwa yana da wata irin aƙida daban, ya Allah ta ci karo da musulunci, ta ci karo da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma musulmi ne. Ko da yana da wata bid'a, wata bid'a da yake aikatawa ta saba addini, ba a buƙatar ta, to amma dai har yanzu musulmi ne. To shikenan, ibada da zaka yi mu'amala, zaka yi da mu'amala da musulmi, amma a mu'amala ta yau da kullum, to wannan kuma zaka yi da musulmi da ba musulmi ba. Ita kanta a ibadar, a mu'amalar da zaka yi da wanda yake musulmi, ana buƙatar haƙuri ne. Wani ba shi da haƙuri, wani yana da haƙuri, wani yana da sanyi, wani yana da abubuwa da yawa da za ka kawo. Wani lokacin mutum wani yana da sakaci. To dole a mu'amalar da za ka yi a rayuwa ya zanto ka kula da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mu'amala. Mu'amalar nan tana da faɗi da yawa. In ka zo masallaci, ka mu'amalanci mutane a daidaita sahu ne. Menene matsalar? Matsalar shine kai kila kayi wanka, ka sa turare, ka sa tufafi wankakke mai kyau, to amma ba sharaɗi ba ne wanda zai daidaita sahu da kai shi ma yayi haka ai. Kaga dole zaka yi haƙuri. In ka yi wanka, wani wari yake. In kana ƙamshi, wani bashin rana yake. Ka gama gyara bakinka, wani ba ruwansa da brush, ba ruwansa da wanke baki. To ya za ka yi?
Kaga haƙuri zai shigo ciki. A yanayin ibada haƙuri zai shigo, saboda haka ka samu kanka a ciki. Dole kana buƙatar ka yi haƙuri. A'a, in ka yi sallama daga sallah, wani yana kusa, wani ƙato ne, kana sallamewa in ya zaman tahiyar ƙarshe yana zama tawarruki ne ko ya iftirashi. To iftirashi da sauƙi, amma tawarrukin nan da zai zo yi, kai zai danne gaba ɗaya, sai ya laƙume ka a sahu a manta ka, saboda ƙato ne. Kaga sai ka yi haƙuri. A fa sallah kaɗai ka yi haƙuri wajen gurare nawa. In ka zo kana buƙatar fitsari, in ka je banɗaki, in wani ya je fitsari baya flushing, baya flushing, ya fitsari bayan gida, in wani ba zai flushing ba, haka abin ba kyan gani. Kaga sai ka yi haƙuri. In ba haka ba, a gina masallaci ba da kuɗinka ba dan a bauta wa Allah, ba gori ake maka ba, amma dai an gyara abin ne, an yi ne dan kai ka zo ka amfana da ɗan uwanka da ni da duka mu bauta Allah. Bawan Allah, aka iya ba da kanka ka yi haƙuri tsawon lokaci, amma ba za ka iya gama ba kuma ka samu ruwa kore. Da a ƙazance kaga gurin, in ka zo ban ɗaki kaga ban ɗakuna guda 10, sai ka zaɓa. In ka leƙa kaga wannan bai kyau ba, sai ka zaɓa. To ashe kenan da kowa haka yake barin ban ɗaki da ƙazanta da datti, ba wanda zai amfana da shi. Da haka wani ba zai iya zuwa ya amfana da wani ba, ruwansa shi dai buƙatar sai yanzu ya yi, ya yi, eh, sai ya tafiyarsa. To kaga sai ka yi haƙuri ta wannan ɓangaren. Sannan akwai haƙuri a wata mu'amalar. In za ka yi rayuwa, ana so ka yi rayuwa irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu'amalarka a rayuwa irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu'amalarka da matarka, addini zai shigo ciki, auren kansa ibada ne, sannan kuma yau da kullum za ta shigo ciki. To sai ka shigo wannan kam, in ka fara lissafi sai in yatsunka sun ƙare. Haƙuri wajen abinci, haƙuri wajen kwalliya, haƙuri wajen magana, haƙuri wajen auratayya, haƙuri ka aure ta, duk aure ana yin sa ne gashi nan dai. To haƙurin da za ka yi da matarka a wannan babu, e ta iya abinci, ba ta iya ba, kaga wannan. Ka samu kuɗi da tsada ne, ka je ka so kayayyakin abinci, ka je gidan abinci ka ci tuwo ko ka ci shinkafa ko ka ci wani nau'in abinci, sai ya burge ka, sai kake so matarka ta yi. Sai ka bata labari, yau ina so a yi tuwon kaza. Ka sa kuɗi da yawa ka je ka so abu, amma bata iya ba kuwa. A ƙarshe me za ta yi? Za ta lalata abun. Abin zai zanto ya an lalata shi, an yi asara, an yi asara abin. Kaga wannan babu sa daban. Haka kuma za ka iya so atamfa mai kyau, a yi mata ɗinki mai kyau, amma bata iya kwalliya ba, ko kuma wajen ɗinki a lalata, ko kuma ita domin ita ta kai ɗinkin, ta kai wata ta lalata atamfar da kaso da tsada kaso, ko kuma yanayin tsafta, tana da ƙazanta, ba ta da tsafta, ko abubuwa da yawa. To in ka ɗauki rayuwa ka aje ta gaba ɗaya, za ga to gaba ɗayanta in ba haƙuri ba zan iya rayuwa a duniya ba kuwa, sai dai in koma. Haka za ka ɗauka dukkan rayuwarmu, in dai babu haƙuri to ba za mu iya rayuwa ba. To wannan ana so ka koyi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum khairukum wa ahli wa ana khairukum li ahli. Kaga wannan za ka kula da shi. Ta shikenan. Wace mu'amala kuma ta rage? Mu'amala a harkar kasuwanci, harkar kuɗi. Kuɗi da kake ganin su ɗin nan, yanzu nan za su ta kuɗi ko la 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 la, ai yanzu nan za su haɗa ka da mutane. Kuɗi matsala ne da su. Saboda haka ka yi taka tsantsan da kuɗi, domin yanzu kuɗi za su haɗa ka da mutane. Yanzu wani zai kama jin haushinka kan kuɗi. Yanzu in ka kira waya wani ba zai ɗauka ba saboda kuɗi. Matsalar kuɗi ce. To kuɗi matsaloli ne da su da yawa. Kuɗi suna da daɗi, eh, amma kuma suna da ɗaci. Ka yi ƙoƙari ka samu wanda suke na halal, shikenan daɗinsu. Ka yi amfani da su ta hanyar da ya dace, shikenan daɗinsu, shikenan fa. Amma in ba haka ba, za a yi maka hisabin inda ka samu kuɗin a lokacin da kuɗin ba su. Mun sha faɗa, duka abin da kake sani na rayuwa da sunan jin daɗi, in kai amfani da shi a cikin jin daɗi, to insha Allahu awa ɗaya ka manta daɗin. Duk taron masallacin nan ka zo ka tambaye mu waɗanda suke da aure, ƙila jiya mutum ya sa da matarsa, ƙila ya sa da matarsa, amma ina daɗin ya to da shi masallaci? Shikenan fa, ya manta. Ƙila cikin mu yau wani da ya ci abincin rana Ya ci abinci da naman kaza, amma ina daɗin yake? Ila yana ta mani shi, abin yayi mai yawa kuma ya zama mai jagob, ko kuma cikin sai tsarga, ai ba dai zaman lafiya ke ka ƙi ci, yunwa ta kama ka. To duka sai ka kalli rayuwa yadda duk za ka yi a rayuwa, to za ka kalli irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yi a ɓangaren ibada, a ɓangaren mu'amala da mutane, mu'amala da matayenka, mu'amala da 'ya'yayenka, mu'amala da ɗalibai, mu'amala da malamai, mu'amala da iyaye da sauransu. Duka za ga abubuwa ne da yawa wanda za ka kawo su suna da girma da faɗi. To addini ake koya. To lokacin da muka zauna aka ce innal hamdalillah, littafi zaka buɗe ka saurari fassara, fassara ma ma bayani, shikenan, wannan yana da sauƙi ai. Amma yaushe ne yake da wahala? To lokacin da za ka yi aiki da shi, lokacin da za ka yi aiki ka kwatanta aiki da abin, to wannan shine kuma yake da matsala. In ba haka ba, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake azumi, al-Imam Ibn Majah ya ce babu ma ja'a fi siyamin nabi sallallahu alaihi wasallam, babun da ya zo na yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake azumi. Eh, azumi ma sai an koya ma yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, in dai kana so ka samu lada, in kana son daidai kenan. In ku ba haka ba, to shikenan azuminka ba za ka samu abin da ake buƙata ba. Me ake buƙata? Samun lada. To ba kai daidai ba, to shikenan, in ba kai daidai ba, ba kai babu samun lada. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب ما جاء في صيام النبي صلى الله عليه وسلم، باب da ya zo na yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake azumi. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا سفيان بن عيينة عن ابن أبي لبيد عن أبي سلمة قال: سألت عائشة عن صوم النبي صلى الله عليه وسلم. Na tambayi na Aisha game da azumin manzon Allah, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata gare shi. Faqalat, tace: kana yasumu hatta naqula, manzon Allah sallallahu alaihi ya kasance yana azumi har mu ce qad sama, ai ya azumci wata gaba ɗaya, saboda yadda ya daɗe yana yi. Wa yufdiru, wani lokacin yakan yi hutu, ya fashin azumi, hatta naqula, har mu ce qad afdara, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya yi hutun azumi kusan wata guda. Walam arahu sama min shahrin qattun, tunda nake ban taba ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana azumta wata guda ba, akthara min siyamihi min sha'ban, irin yadda yake yin azumi na watan sha'ban. Kana yasumu sha'bana kullahu, ya kasance yana azumta watan sha'ban gaba ɗayansa. Kana yasumu sha'bana illa qalila, jumlatan mufassiratan lima qablaha. To kaga yanzu wannan jumla ta biyu ta fassara ta farko kenan. Kana yasumu sha'bana, manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana azumta watan sha'ban, illa qalila, sai kaɗan. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن أبي بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم حتى نقول لا يفطر، ويفطر حتى نقول لا يصوم، وما صام شهرا متتابعا إلا رمضان منذ قدم المدينة. Watan Ramadan ne kadai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi azumi 30 ko 29, wato ya azumci watan gaba ɗayansa. In ba shi ba fa, sai dai a ce mafi yawa. Babu ma ja'a fi siyami Dawud alaihi salam, babin da ya zo na azumin, irin azumin Annabi Dawud alaihi salam, ya Annabi Dawud alaihi salam yake azumin sa. قال حدثنا أبو إسحاق الشافعي قال حدثنا أبو إسحاق الشافعي إبراهيم ابن محمد ابن العباس قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار قال: سمعت عمرو بن أوس قال: سمعت عبد الله بن عمرو يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من زن الله tsira da mace Allah su kara tabbata gare shi ya ce: ahabbu siyami ila Allah siyamu Dauda alaihi salam. Azumin da Allah ya fi soyuwa, ya fi so a yi, irin azumin Annabi Dauda. Ni'mal abdu, Allah ya ce, innahu awwab. Fa innahu, ay Dauda alaihi salam, kana yasumu yawman wa yuftiru yawman. Annabi Dauda alaihi salam yana azumi yau, gobe ya huta. Wa habbu salati ila Allah azza wa jalla salatu Daud.
Sallar da Allah ya fi so maɗaukakin sarki irin sallar Annabi Dauda. Kana yanamu nisfal laili, yakan yi bacci rabin dare, wa yusalli thuluthahu, sai ya sallah kuma ɗaya bisa ukun dare, wa yanamu sudusahu, sai ya bacci ɗaya bisa shidan dare. Kamar dai ka ce ya bacci farkon dare, in rabin dare to bacci ya ƙare sai gobe. Kuma kullum haka yake. Kaga ba kowa zai iya ba kenan, kullum a haka, alaihi salam. To manzo Allah sallallahu alaihi shi kullum shi ma sai yayi, shi wajibi ne ma a kansa. قال حدثنا أحمد بن عبده قال حدثنا حماد بن زيد قال حدثنا غيلان بن جرير عن عبد الله بن معبد الزماني عن أبي قتادة قال قال عمر بن الخطاب يا رسول الله. سيدنا عمر بن الخطاب الله قال masa yadda ya ce, ya ma'aikin Allah, kaifa biman yasumu yawmaini wa yuftiru yawman? Ya ma'aikin Allah, ya ake gani kuwa game da wanda zai azumi yau, yayi azumi gobe, jibi kuma ya fashi? Kwana 2 yana azumi, kwana ɗaya yana fashi, kwana 2 yana azumi, kwana ɗaya yana fashi. Qala wa yudiqu dhalika ahadun? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kuma wani mutum zai iya yin wannan? Yana da damar da zai wannan? Akwai wanda za a samu ya zo ya aikata haka? Qala ya rasulullah, kaifa biman yasumu yawman wa yuftiru yawman? Ya maki Allah, to wanda zai azumi yau ya fashi gobe, ya azumi jibi, ya fashi gata. Qala zalika sawmu Daud, wannan shine azumin Annabi Dauda alayhi salam. Qala kaifa biman yasumu yawman wa yuftiru yawmaini? Ya maikin Allah, wanda zai azumi yau ya fashi gobe fa, menene? Ya azumi yau, ya fashi gobe, ya fashi jibi kenan, ya sha kwana 2. Qala wadittu anni duwiktu zalika. To a nan qala an-Nawawi, qala al-qadi, ma'anahu wadittu anna ummati tudiquhu, naso na yi buri a ce al'ummata suna da dama sai haka. Li'annahu sallallahu alaihi wasallam kana yutiquhu wa akthar minhu, ai manzo Allah sallallahu alaihi yana da dama hakan kuma yana yin ma sama da haka. Wa kana yuwasilu, ai shi ma yake sallallahu alaihi wasallam hawi misali mai dai. To misali ko ai yafi wannan, kai azumi lokacin shan ruwa yayi ka ki shan ruwa, sai me dare yayi ka ci gaba da azumi, washe gari ka ci gaba da azumi, ai ya mafi wannan. An gane? To wannan shine saboda girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma kallon tawadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen magana, da kuma kallon yadda waƙi ya nuna. Waƙi ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga yadda yake. Kaga wadittu anni duwiktu zalika, ai me sai a ce ummati din kenan ko. Babu ma jaa fi siyami Nuhin alaihi salam, wa in kana fi sanad hadha alhadith da'afun alladhi nahnu ala sardihi. قال حدثنا سهل بن أبي صالح قال حدثنا سعيد بن أبي مريم عن ابن لهيعة عن جعفر يعني ابن ربيعة عن أبي فراش أنه سمع عبد الله بن عمرو يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول سام نوح الدهر, wai annabi Nuhu yayi azumi tsawon lokaci, illa yawmal fitri wa yawmal adha, sai ranar karamar sallah da ranar babbar sallah. Hadisin yana da rauni, yana da rauni ƙwarai da gaske. Amma maganar azumi, an hana azumi ranar abin nan, ranar sallah karama da ranar babbar sallah, wannan za mu karanta na gaba insha Allah. Babu siyami sittati ayyamin min Shawwal, babun da ya zo na azumtar wata kwana 6 na watan Shawwal, sitta Shawwal da ake yi. Me ke hukuncin sitta Shawwal? To kun ga akwai hadisin da kuka sani ana yawan karanta shi, to yau kuma ga wasu ƙarin ma wanda ba da lafazin wancan da kuka sani. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا بقية قال حدثنا صدقة بن خالد قال حدثنا يحيى بن الحارث الزماري قال سمعت أبا أسماء الرهبي an Saubana. Kaga hadisin Saubana wanda kuma wancan daga Abi Sa'id al-Khudri aka sani, to gashi daga Saubana maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, manzon Allah tsira da manci Allah su kara tabbata gare shi ce, man sama sittata ayyamin ba'da al-fitr, wanda duk yake azumi wata menene kwana 6 A watan ƙaramar sallah, bayan an yi sha ruwa bayan ƙaramar sallah, kana tamama sana, to cikan shekaru kenan. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, wanda ya zo da guda ɗaya yana da kwatankwacin sa guda 10 na lada. To in kai shi da shekara guda kenan ko? قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا عبد الله بن نمير عن سعد بن أبي سعيد عن عمر بن ثابت عن أبي أيوب قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان ثم أتبعه بست من شوال كان كصيام الدهر. Wanda ya azumi na wata Ramadan bayan an ƙare, to yanzu ya za a yi kenan? Mutum ne ya yi rashin lafiya ko kuma tafiya ta kama ko dai wani dalili bai yi watan azumi, bai yi azumin Ramadan ba, sai kuma da in tafiya ce, sai da ya dawo daga tafiyar, sai kuma aka ce bayan sallah menene watan Shawwal ya kama. In kuma rashin lafiya ce, sai kuma aka ce to yanzu ya warke, to zai iya yin sitta Shawwal? Ya aka eh? To cewa aka yi me? Me yasa zai iya yi?
Hadisin na Aisha na baya da muka wuce.
Eh. Ta ce tana jinkirta ramuwar Ramadan har watan Sha'ban ya zo. Ko? To cewa aka yi man sama Ramadana, wanda ya yi azumi. To shi bai ba. Thumma atba'ahu bi sitti min, to shi bai azumin ba, balantana atba'ahu ta zo. Eh? To ya za a yi? Sai a ce ai lalura ce ta sa. In tafiya ce, tafiya ce ta janyo, ko tafiya ce ta sa haka. In kuma lalura ce ta rashin lafiya, rashin lafiya ne ya janyo haka. Ba shi kenan ba. Babun fi siyami yawmin fi sabilillahi azza wa jalla. Babun da ke magana wanda ya azumi fi sabilillahi wata rana. Malamai sun ce maganganu guda biyu, wasu sun ɗauki ta farko, wasu sun ɗauki magana ta biyu. Suka ce fi sabilillahi a mafi yawan lokaci duk inda aka ce fi sabilillahi yaƙi ake nufi kawai. In dai aka ce fi sabilillahi a mafi yawan lokaci to yaƙi ake nufi. Don haka wanda ya je yaƙi, ya tafi yaƙi kuma sai azumi, to shi ne zai samu wannan falalar da wannan matsayin da aka faɗa. An gane? Wanda ya je yaƙi kuma da ya je yaƙin yana azumi, to zai samu wannan falalar. Sai kuma wasu malamai suka ce to ai kuma yaƙi azumi yana sa raunin jiki, shi ko mai yaƙi ƙarfin jiki ake so yayi. To wani in ya zanto yana azumi yana da rauni, jikinsa zai rauni, to raunin da zai yi kuma ai akwai matsala. Yaya? Sai aka ce eh to wanda yake da dama yayi azumi kuma yayi yaƙin, to shi zai samu wannan tagomashi, ya samu wannan lada, wannan lada babba, gashi yana yaƙi gashi kuma yana azumi. Wasu kuma suka ce wanda yana da rauni ba zai iya ba, to abin da ke kansa ya tafiya sai je yaƙi, ba sai ya yi ya sha ruwa ba. Wasu malamai suka ce a'a, cewa aka fi sabilillahi ba ta tsaya iya nan ba, domin aikin haji ma fi sabilillahi ne, sadaka ma fi sabilillahi ce, masu bara masu ce fi sabilillahi, kuma ba sa nufin zo mu tafi yaƙi ba, kuma suna nufin yaƙi za su tafi, suna nufin sadaka. Da haka kalmar fi sabilillahi ba ta takaitu iya yaƙi ba, ko da dai mafi yawa iya yaƙi ake cewa. Sai aka ce abin da ake nufi shine wata rana ba ranar Alhamis ba, wata rana ba ranar Litinin ba, wata rana ita kaɗai ranar, rana kaɗai, ita kaɗai tun kurkur, ita kaɗai ranar a ranka da ikilasi da niyya ka zo ka yi azumi don Allah, tsakaninka da Allah ka yi azuminka. To wannan, to wasu sai suka ɗau wannan nabiyin, to mu ma muka ɗau wannan nabiyin zai fi kowa ya shiga. Ka samu wata rana ta musamman Kai azumi fi sabilillahi, bata dace da Alhamis ba, bata dace da Litinin, kawai wata rana kuma a ranka tsakaninka da Allah ka yi da niyyar samun ladan wannan hadisi. قال حدثنا محمد بن رمح ابن مهاجر قال أنبأنا الليث بن سعد عن ابن الهاد عن سهيل بن أبي صالح عن النعمان ابن أبي عياش عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام يوما في سبيل الله، wanda ya azumi a wata rana fi sabilillahi, ba'ada Allahu bidhalika al-yawmin nara, Allah zai nesata fuskarsa da wuta, Allah zai nesata shi, ya nesata fuskarsa daga barin wuta, min wajhi 70 kharifan, shekara, to yaya dai, shekara 70. To kaga fi sabilillahi nan rahama Allah tana da faɗi. In aka ɗauki rahama Allah a matsayin rahama, shikenan sai ta shiga. Amma in ba haka ba, sai ka ga kai wannan sai dai ba su zuwa yaƙin, wanda ya je yaƙi yake da wannan. To amma rahama Allah faɗi ne da ita. Wanda ya azumci wata rana ɗaya fi sabilillahi, ba'ada Allahu bidhalika al-yawmin nara, Allah zai nesa tashi gabarin wuta, min wajhihi 70 karifan, shekara 70. Me yake faruwa ne? Dan rage kaɗan, ka rage aka ce, ɗan hannunka zaka murza a hankali. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا أنس بن إياس بشاكته قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا أنس بن إياد قال حدثنا عبد الله بن عبد العزيز الليثي عن المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما يكي سيرا da aminci Allah su kara tabbata gare shi ce: man sama yawman fi sabilillahi zahazaha Allah wajahu anin nari 70 karifan. Wanda ya azumi, ya azumci wata rana fi sabilillahi, Allah zai nesa ta fuskarsa daga barin wuta shekara 70. Babu ma ja fi nahi an siyami ayyamin tashrik, babun da ya zo na an hana yin azumi ranar 13, 14, 15, ranar yayyanin nama. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا عبد الرحيم ابن سليمان عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيام منى أيام أكل وشرب. Ranakun kwanan Mina ranaku ne na a ci a sha, ba a azumi. To amma a cikin hadisin ba inda aka ce kada a yi azumi. To amma tunda in aka ce yau da gobe ranar ci ne da ranar sha, mafahumin da zaka ɗauka kai sai ka ce to kenan ba za a yi azumi ba. Akan haka al-Imam Ibn Majah ya ɗauki wannan kuma ya ƙulla babin da ya zo na an hana yin azumi. Ba hanawa aka yi a hadisin ba, amma zahirin hadisin ya nuna hani aka yi, tunda cewa aka yi rana kaza da rana kaza ranar ci ne da ranar sha. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة وعلي بن محمد قال حدثنا وكيع عن سفيان عن حبيب بن أبي ثابت عن نافع بن جبير بن مطعم عن بشر بن سحيم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كتب أيام التشريق فقال: لا يدخل الجنة إلا نفس مسلمة. Ranar ayyamu tashrik, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi huɗuba, ya ce babu wanda zai shiga aljanna sai rai musulma. Wa inna hadhihi al-ayyama ayyamu akalin wa shurbin, waɗannan kwanaki kwanaki ne na ci da sha. Babun fi nahyi an siyami yawmil fitri wa yawmal wal adha, babun da ya zo na annahi fi nahyi an siyami yawmil fitri wal adha, an hana azumi ranar ƙaramar sallah da ranar babbar sallah, ba a azumi. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا يحيى بن يعلى التيمي عن عبد الملك بن عمير عن قضعة عن أبي سعيد Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an saumi yawmi fitri wa yawmil adha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya azumi ranar karamar sallah da ranar babbar sallah. قال حدثنا سهل بن أبي سالم قال حدثنا سفيان عن الزهري عن أبي عبيد قال شهدت العيد، ناجي سلر إيدي، ما عمر بن الخطاب، tare da Sayyidina Umar dan Khattab. Fa ba da bis salati, abin da aka fara yi sallah, qabla al-khutba, kafin a fara khutba aka fara sallah. Fa qala, sai ya ce, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an siyami hadaini al-yawmaini. Manzon Allah tsira da mace Allah su ƙara tabbata gare shi ya hana yin azumi a waɗannan kwanuka guda biyu, yawmal fitri wa yawmil fitri wa yawmil adha, ranar ƙaramar sallah da ranar babbar sallah. Amma yawmul fitri, ita ranar ƙaramar sallah, fa yawmu fitrikum, ranar da kuka yi azumi kuna cin abinci, min siyamikum, daga azumin ku. Wa yawmul adha, ranar babbar sallah, ta'kuluna fihi min lahmi nusukikum, za ku ci daga naman da kuka yi na yanka. Babun fi siyami yawmil juma'a, babun da ya zo na azumi ranar juma'a. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا أبو معاوية وحفص بن غياث عن الأعمش عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة رضي الله عنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم الجمعة إلا بيوم قبله أو يوم بعده. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ai azumi ranar juma'a ita kadai. Gobe idan Allah ya kai mu gobe juma'a, to kawai yanzu ka ce gobe zan azumi, an hana. Amma ramuwa kake sai ta haɗo da juma'a, baka da matsala. Azumin Arfa ne ya zo ran juma'a, baka da matsala. Azumin Tasu'a ko Ashura ne ya faɗo ran juma'a, baka da matsala. Azumi ne da kai na bakance ya faɗo ran juma'a, baka da matsala. To sai me? Shikenan fa. Amma wannan hadisin dai a minti 15 idan ka zauna ɗaki za ka haddace shi. Amma Allah ya kai mu a tashi daga karatu, kowa ya bar shi a nan gurin, sai Allah ya kai mu kuma gobe. Idan Allah ya kai mu shekara ta zagayo, to shike. To ran juma'a kuma yan hana azumi, ayya, kullum guri ɗaya ba za mu taɓa wuce inda muke ba. Shikenan. Kuma wannan fa ɗaliban ilimi kenan. To kuma ina wanda kuma ba sa zuwa makaranta, su kuma ya kake so su yi? An hana azumi ranar juma'a, eh, shikenan. Wanda duk zai azumi gobe juma'a, in baya cikin wa'inda na lissafo, azumin juma'a kawai zai. Ramuwa nake, yana kana azumi yau? Ramuwa nake, kenan ba azumi nake zan juma'a ba. Yana kana azumi yau? Ranar bakance ne ne. Yana kana azumi yau? Eh, ranar Tasu'a ne yau. Kai da kanka cewa kai fa azumin Tasu'a fa, kuma kai da kanka cewa kai azumin Arfa fa. A'a, bakinka da zuciyarka duka ba su yarda juma'a kai azumta ba. An hana kai azumi ran juma'a, sai dai da wata rana kafin juma'a ko bayan juma'a su ne ake yin azumi. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عبد الحميد بن جبير بن شيبة عن محمد بن عباد بن جعفر قال سألت جابر بن عبد الله وأنا أطوف بالبيت. Na tambayi Jabir ibn Abdullah al-Ansari ina dawafi a ɗaki. Anaha annabi sallallahu alaihi wasallam an siyami yawmil juma'a? Shin gaskiya ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ai azumi ranar juma'a? Qala na'am, ya ce eh. Wa rabbi hadha albayt, na rantse da ubangijin wannan ɗakin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. قال حدثنا إسحاق بن منصور قال أنبأنا أبو داود قال حدثنا شيبان عن عاصم عن ذر عن عبد الله بن مسعود قال قلما، to ga wani kuma hadisi shi kuma, قلما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يفطر يوم الجمعة. Karanci ne kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha ruwa ranar juma'a, kaɗan ne, zai wahala, kaɗan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke bi yake shan ruwa ranar juma'a. Abin nufi yana me? Yana azumta.
Kaga, tashi ka je ku yi magana da su. Zai wahala. To yanzu ya za a yi da wannan? Sai malamai suka ce to farko dai da Imamu Malik, al'imamu Abu Hanifa, al'imamu Malik, su ba sa ganin laifi mutum ya yi in yi azumi ranar Juma'a. Sun kafa hujja da wannan hadisin, da haka za ka iya azumin ka ranar Juma'a ma. Iya ƙarshen abin da malamai suka yi shine makaruhi ne, makaruhi ne, shikenan. Iya abin da suka ce makaruhi ne. To wasu malamai suka ce a'a, ai manzo Allah sassan dama yana azumtar Litinin da Alhamis, to da haka dama jiya ai yayi Alhamis, da haka jiya yayi Alhamis, sai ya dummu siyamul Juma'a bi siyami yau Alkamis, yana janyo azumin Juma'a ya haɗa shi da na Alhamis, yana haɗa shi ne. To da haka shine, an gane? To idan aka ɗauki magana Imam Abu Hanifa da Imam Abu Imam Malik, makaruhi ne a azumi ranar Juma'a, musamman ma ga wanda ba al'ada kamar yawan azumi. Abin nufi, ka iya yin wata 2 ma baka yi azumi ba kai, to me na cewa kuma ka zo ran Juma'a kai azumi ita kadai? Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam azumin da yake yi Alhamis, yi azumin me Litinin, wani watan kuma 13, 14, 15 yayi. Kaga manzo Allah sallallahu yana yawan azumi, dan haka idan yayi ma wannan. Amma kai baka yawaita azumi a rayuwarka, haka kawai ka ɗau Juma'a, to wannan ba a so, an hana. Buɗe ƙofa ne ma da rigima, in ba haka ba ka ɗauki wata ranar mana. Babu ma ja'a fi siyami yawmi sabti, babin da ya zo na azumi ranar Asabar. Me ke hukuncin azumi ranar Asabar? قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا عيسى ابن يونس عن ثور بن يزيد عن خالد بن معدان عن عبد الله بن بصر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تصوموا يوم السبت. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku yi azumi ranar Asabar, illa fi mafturida alaikum, sai abin da aka wajabta maku na azumin na Ramadana kenan, shi dan ya zo Asabar ba laifi bai. Fa in lam yajid ahadukum, kai da a ce ma tsabar talauci da rashin abinci zai faɗo maka ranar Asabar, dan dai kada kai azumi, in lam yajid ahadukum illa auda inabin, inda a ce baka samu komai ba sai karan inibi, inibi ka samu, aule ha a shajaratin, ko fatar bishiya, falyamussahu, ya sa a bakinsa ya dan tattauna, ya tsotso ruwan, dan ne ya karya ranar cewa ba azumi yake. Amma akwai maganganu da yawa. Ita rana Asabar, iyan azumi ranar Asabar iya ƙarshen sa makaruhi ne, ba haramun ba ne. Ƙarshen ƙololuwa hani azumi ranar Asabar makaruhi ne. Hikimar ma hana azumi ranar Asabar muwafaƙa da Yahudawa ne. Ba a son a dace da Yahudawa a cikin ayyuka da cikin abubuwa gaba ɗaya. To saboda ba a so, shi yasa sai aka hana yi. Asali kenan, da haka ba haramun ba ne. Sannan idan azumin ramuwa ne ya faɗo ranar Asabar, azumi kake na ramuwa. In azumi na bakance kake ranar Asabar, azumi kake na bakance. In ranar Arfa ne ranar Asabar, dan Allah, dan girman Allah, kan mu ƙara maimaita wannan abu. Azumi ranar Asabar na Arfa, eh to ranar mai ake? To Arfa nake, shike da ita kanta ma ran Asabar din kai ba saba Allah kai ba, makaruhi ne ƙarshe da yake. Ballanta na ranar Asabar ranar Arfa ne, shikenan. Ai tasuwa ranar Asabar ta zo, to she me? Shikenan, sai ka yi taron Asabar. To ai ta zo ranar Juma'a, to Juma'a da Asabar sai ka yi. Duka babu wai ma in dai ba tsantsan duk masu yawan rikicin da yawan jefo wani abu ba, tsantsan tsoron Allah da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya janyo ba, kin ibada ne duk ya janyo, kin ibada ne. A ce duk rana kaza da rana kaza an kai ibada ana baka 100,000, amma rana kaza makaruhi ne ka je gurin a baka dubu, in ka je makaruhi ne ka je, amma in ka je babu laifi, za ka iya samun 50,000. Ka gani, Da mai fatawa ba za a yi ba, da wanda za a yi, kowa sai su ne awwalu ma yajibu ma. In ba haka ban kai ibada ba lada zaka samu ba. Shikenan ai. Ai abin da yake hani zallarsa da baya ɗauka fasara sun kai 1000, me yasa duk baka yi ba? Manzon Allah sassan ya hana kaza, wannan hanin na tarimi ne ya kai 1000, wala dukkan su ga nan. A kullun zaka aikata 5 ko 10 wanda manzon Allah ya hana. To sai wannan. Amma duk ranar shekara ta zagayo azumi ran juma'a, to ya za a yi kuma juma'a? A'a. Dan Allah ku bambanta da waɗanda ba sa zuwa karatu. Ko kuna zuwa karatu, gashi muna karanta, shikenan, menene na damuwa ne? Bawan Allah, in ka zo duniyar nan kace ba za ka bauta Allah ba, wanda zai takura ma, kai zaman ka. Kai dai kawai kar ka yadda ranka a zo ɗauka, ranan nan za ka gane baka da wayo. In ba haka ba, me kake buƙata? Aljanna fa. To wai kai bawan Allah ma, yaushe ma ibada ka ta yawa da za a ce ta yawa, shi yasa ana so ka rage? Dukkaninmu nan in kuna aikin gwamnati, mutum yana neman a mai promoting, sai a ba shawara, kaga kuma da zaka je kai wani course, wallahi albashin ka zai karu, ka gani? A'a, ai wannan kasuwancin da kake, ai faɗuwa zaka yi, ai ka juya kaza, yanzu kuɗi za su zo ma, sai ka yabi. To wai me yasa duk a harkar kuɗi baka taɓa ji ana cewa to eh, to ya halatta in yi wannan, ko kuma a to ai kuɗin ne zai karu, kaga in ya karu kuma lada ce fa, duk wannan lada ne za a nema. To me yasa harkar lada za a yi ta yin masifa, ta faɗa, a yi ta wani kaza a zo? To a mafi karanci a jefa ma shubha. Eh, to ai na ji malam wani ya faɗa, ai malam wani fa baka yadda shi ba, ma kira kuɗi ba, anan ne kawai kai sallama mai, yana tsallakawa kalmar gama baka yadda shi ba. To me yasa? قال حدثنا حميد بن مسعدة قال حدثنا سفيان بن حبيب عن ثور بن يزيد عن خالد بن معدان عن عبد الله بن بصر عن أخته قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر نحوه. باب صيام العشر. To kaga shi ma wannan, su malaman hadisi Allah ya ba su wata irin basira, suna da basira. Sannan Allah ya ba malaman hadisi hangen nesa, sannan kuma fitar da fiƙihu. In ba haka ba, hadisin da muka karanta na ayyamun tashrik, kamar yadda na faɗa, ai a cikin hadisan ba ci aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana azumi ranar ayyamun tashrik ba. Cewa aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai kuma ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ranar ayyamun tashrik yawmal akli wa shurb. Kaga shikenan. Amma natsuwa da tsoron Allah na malaman hadisi sai ya ce, ah, to tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rana kaza, ranar ci ce ranar sha, ne ba mace ta da ragowar kwanaki? Ragowar kwanaki babu wata rana da aka ce kaka ci abinci, ko akwai? To amma ai dama ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗa ba, misali yake zaka ci, to dama ai in gari waye zaka ci abinci, zaka sha ruwa. To amma tun da a ranar, ita wannan ranar manzon Allah ya fita da ita, to ta zama hukunci. In ba haka ba, je ma ai an ci abinci, yau ma za a ci. Kai Abubakar tashi, jiya an ci abinci, gobe ma za a ci, amma sai aka ce yau ranar ci ce da sha. To wannan tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da bakinsa mai albarka, to ta zama hukunci. To kai kuma sai ka zo ka ce, to me ke maka, menene mafahumul mukalafa? Eh, kenan to tunda ranar ci ce da ranar sha, ba za a yi azumi ba. Kawai sai ce babin da ya zo na an hana azumi ranar me? Ranar ayyamin tashrik. Kaga ba nassin hadisi ba haka ya ce, amma zahirin sa aka yi gwada. To nan ma babin da ya zo na azumin 10, ba ana nufin kwanaki 10 nan ka azumce su ba, ba haka ake nufi ba. To kuma ma har a gama hadisin babu inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a dai hadisin ya ce ai azumi. To me hukunci? قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن مسلم البطين عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من أيام Babu wasu kwanuka, babu wasu kwanaki, wani yini cikin yininnuka, wani kwana cikin kwanannaki, al'amalu salihu, ayyukan alkhairi, fiha, a cikin waɗannan kwanaki, ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, wanda suka fi soyuwa ga Allah sama da waɗannan kwanuka guda 10. Ya'ani al'ashar, yana nufin goman farko na watan Zulhijj. Hadisin ya kare ko akwai saura? Qalu ya Rasulullah, sai suka ce ya ma'aikin Allah, walal jihadu fi sabilillah? Saboda nauyin yaƙi da abubuwan da suke cikin yaƙi da wahalhalun yaƙi, da yaƙi ya tattaro abubuwa da yawa, sai suka ce ya ma'aikin Allah, ko da yaƙi fi sabilillah? Qala walal jihadu fi sabilillah, ya ce ko da yaƙi fi sabilillah, illa rajulun, sai dai mutumin da kharaja bi nafsihi, ya fita da kansa, wa malihi, da dukiyarsa gaba ɗaya, falam yarji min dhalika bi shay'in, a can aka kashe shi ya shahada, bai dawo da komai ba, bai dawo da ransa ba, bai dawo da dukiyarsa ba. To shine ladansa zai kai ladan wanda yi ayyukan alkhairi a goman farko na watan Zulhijja. Amma in ba shi ba, babu. To yanzu a cikin hadisin ina aka magana azumi? A ba ihtimali ba, kan kawo ma ihtimali. Ai zaka wahala, kai ne zaka kawo wahala ai. Meye, ina aka magana azumi? Na? A'a, duk kuna ta ɓoye. Azumi al'amalu salih ne, shikenan fa kawai. To ci aka yi ma min ayyami al'amalu salihu fiha ahab. To al'amalu salih, azumi amalu salih ne ko amalu fasad ne? To shikenan, sai ka ce to shi kawai da ya tashi, in ba haka wannan hadisin a gurare nawa za ka kawo shi? Gurin sadaka ma sai kawo shi, amalu salih ce. Iyo a babi ko ina za a iya kawowa. To sai ya kawo shi a azumi ko domin azumi. To kila kaga wannan, sai in ka zo faɗaɗa abin, Allah gafarta malam, ya hukuncin mutumin da ya ce zai azumci waɗannan kwanaki guda 10? Kwana nawa ne? 9 ne. Amma me yasa ake cewa 10? Saboda taglib. In ba haka ba, rana 10 rana idi ne ai. Ko me mutumin da zai azumci wannan kwanaki guda 10, sai ka ce eh, to babu laifi ai, domin amalin salih aka faɗa, kuma azumi amalin salih, shikenan zaka iya. Tun daga babu nan da kullu aka kawo hadisin a nan, ba abin da zai hana. Al'allama Muhammad bin Salih al-Uthaymin shi ma zaka tambaye shi ya kawo wannan, kuma haka ne ma gashi al-Imam Ibn Majah ya kawo. قال حدثنا عمر بن شبة بن عبيدة قال حدثنا مسعود بن واصل عن النهاس بن فهم عن قتادة عن سعيد بن مسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من أيام الدنيا أيام أحب إلى الله سبحانه أن يتعبد له فيها من أيام العشر، وإن صيام يوم فيها لا يعدل صيام السنة، وليلة فيها بليلة القدر، وإن كان في سنده ضعف. قال حدثنا هناد بن سري قال حدثنا أبو الأحوص عن منصور عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها قالت: ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم صام العشر قط. Tun da nake ban taba ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya azumci waɗannan kwanaki guda 10 ba. To kaga za kuma wani ya ce ma, to ai yanzu kai da ka ba da fatawa ka ce za a iya azumin kwanaki guda 10 nan, to ga wannan hadisin kuma Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam taɓa gani ya azumci kwanaki guda 10 nan ba. Sai ka ce to ai dama ba cewa ne da kai fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ni na baka ne fatawa akan azumi al'amalu salih ne ko? Shikenan. Duk kowace rana zan yi izo kaza, eh, amalu salih ne, karatun alqur'ani, istighfari amalu salih, salatu annabi sallallahu alaihi wasallam amalu salih.
Sai ka ce to bari in haɗa duka, yau in azumi, in karatun Alƙur'ani, in yi sadaka, in yi zumunci, in yi kyauta, in yi nafulfuli, in istighfari, in salata na sallallahu alaihi wasallam, gobe kuma in huta, shikenan. To kwanukan har sun zo an gama sun tafi, sai dai in Allah ya kai baɗi kuma insha Allah. Allah ya nuna mana lokacin lafiya, ya ba mu dama da ikon aikata, ya kuma karɓa mana subhanahu wataala. Babu siyami yawmi Arafa. To sai kuma kaga al-Imam Ibn Majah kenan, daki daki zai baka, filla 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 filla. To me ke hukuncin azumi ranar Arfa? Ranar Arfa idan mutum bai je aikin haji ba, baya filin Arfa, to zai azumi, an sunnata mai azumi ranar Arfa. Amma in yana aikin haji, to shi kuma ba shi ba. قال حدثنا أحمد بن عبده قال أخبرنا حماد بن زيد قال حدثنا غيلان يعني بن جرير عن عبد الله بن معبد الزماني عن أبي قتادة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صيام يوم عرفة، azumin rana Arfa. Hadisin Abi Qatada ne dama. Azumi rana Arfa, inni ahtasibu ala Allah, ina yi wa Allah kyakkyawan zato, kyakkyawan fata, an yukaffira sanatan lati qablahu wallati ba'dahu. Ina yi wa Allah kyakkyawan zato da kyakkyawan fata zai kankare laifin wanda aka aikata shekarar da ta wuce da shekarar da za ta zo. To dan Allah, kaga in ka kula, Allah mun gode maka, Allah ya ƙara maimaita mana wannan rahamomin da yawa. Kaga aka zo aka yi wata Ramadan da 10 shi Ramadan ba sai mun faɗa ba, aka gama sita Shawwal, aka gama, to aka shigo kuma ayyamul ashar min Zilhijja, aka gama, sannan ranar Arfa, sannan ranar Idi, ga layya, ga zumunci, an ɗan huta kwana 20 ko kwana 30, sai Tasu'a da Ashura. To sai kuma me yanzu? Eh, na sai na Alhamis da Litinin, sai kuma ayyamin tashrik, shikenan ko? Sai kuma ayyukan alkhairi za a ci gaba da yi. To قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا يحيى بن حمزة عن إسحاق بن عبد الله عن إياد بن عبد الله عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن قتادة بن النعمان قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من صام يوم عرفة غفر له سنة أمامه وسنة بعده. صحيح بما قبله. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة وعلي بن محمد قال حدثنا وكيع قال حدثني حوشب ابن عقيل قال حدثني مهدي المعبدي الأبدي عن عكرمة قال دخلت على أبي هريرة رضي الله عنه. من shiga wajen sayyidina Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, fi baitihi, a gidansa. Fasa'altuhu an sawmi yawmi Arafa bi Arafatin, sai na tambaye shi me ke hukuncin azumi ranar Arfa kuma a filin Arfa. Kaga wanda yaje aikin haji kenan. Faqala Abu Huraira naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an sawmi yawmi Arfa bi Arafatin. Ko da dai hadisin da'ifi ne, amma ma'anarsa sahihiya ce, haka magana take. An gane? An gane magana take. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ai azumi rana Arfa ga wanda ke Arfa. Tunda ai mun karanta har musatayya aka yi cewa manzo Allah sai yana azumi ko bai azumi, sai aka yi mishi ƙoƙo da nono a ciki aka ya sha, ya nuna me baya yi ke. Babu siyami yawmi Ashura. To kwanan nan da aka gama rigima sai shi ma kullum fa mu aka muke azumi ranar Ashura. Ashura 10 ga watan Al-Muharram. Yadda malamai suka ce shine Ashura 10 ga watan Ramadan.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi 10 ga watan Ramadan, 10 ga watan Al-Muharram, afwan, 10 ga watan Al-Muharram shine Ashura. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya azumci 10 ga watan Al-Muharram. Shikenan. Yace idan Allah ya kai mu baɗi zan azumci ranar 9. Kafin shekara Allah ya ɗauki rayuwarsa. Malamai suka ƙaru juna ilimi. Wasu suka ce ranar 10 da ya azumin ita ce tafi falala. An gane? Ita ce tafi falala domin ita. Wasu suka ce a'a, wanda bai baɗin ita ce tafi falala. Domin ya ce in Allah ya kai baɗi 9 ga watan kuma zan yi. Sai malamai suka ce duka biyun ake azumta. To yadda ƙa'ida take daga yau ita ma dan Allah kowa ya kiyaye da wannan a wuce. Idan aka ce yau Tasu'a za ka yi azumi, ni abin da na fi tafiya kai shine azumi uku za ka yi. Kai Tasu'a, kai Ashura, kai ihda ashara. Wannan shi ni na fi tafiya akan bayanin malamai. 9 ga wata, 10 ga wata, 11 ga wata, a kwana uku a jere, shikenan kawai. In kai guda ɗaya taran ba kai laifi ba, in kai goman ba kai laifi ba, in kai ƙi ba ka saba Allah ba. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا يزيد بن هارون عن ابن أبي ذئب عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت، نانا عائشة الله قال متى تتشي، كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم عاشوراء ويأمر بصيامه. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana azumin Ashura kuma yana ba da umarni a yi shi. قال حدثنا سهل بن ابن أبي سهل قال حدثنا سفيان بن عيينة عن أيوب عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنه قال، to ga kissa yadda abu yake. Kadiman Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al-Madinata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina. Fa wajada al-yahuda sumyaman, sai ya samu Yahuda suna azumi. Fa qala ma hadha? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan kuma fa? Qalu hadha yawmun anja Allahu fihi Musa. Ai irin wannan ranar, ranar 10 ga Al-Muharram, Allah ya tseratar da Annabi Musa daga Fir'auna a wannan teku da in kaga girmansa dai kaga yadda wannan ruwan yake. To a wannan rana ne shine mu kuma muke yin azumi duk rana in ta zagayo sai mai azumi don mu gode wa Allah. Wa aghraqa fihi fir'auna, a irin wannan rana Allah ya tsiratar da Annabi Musa, ya dilmiyar da Fir'auna, ya halakar da shi. Fasamahu Musa shukran, Annabi Musa yake azumin dan godiya, mu ma muke bi shi. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahqqu bi Musa minkum, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai mu muka fi ku cancanta da Annabi Musa. Fasamahu wa amara bi siyamihi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya azumta, ya ba da umarni ayi azumi. To me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ya fi cancanta da Annabi Musa? Mu al'ummarsa mun fi cancanta da Annabi Musa sama da su. Ha? Ban ji ba. Saboda ba nasu. Su fa Yahudawa fa Annabi Musa fa annabinsu ne. Ai saboda ma annabinsu ne ma suke azumin. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu muka fi cancanta. Eh?
Saboda hadisin da ya ce an jawo waye su kuma sun sauka daga kan koyarwar Annabi Musa ba da suka yi.
Rabin amsa. Allah gaba ta mana. To su fa? To ba musulmi ba ne suke azumi saboda me? Saboda mu za mu ba da shaida a kansu. Waɗannan maganganun da kuka faɗa da an faɗa, amma amsar da ka ɗauko ta ƙarshen nan ita ce. Saboda su suna ikirarin wa? To amma kun ba sa bin sa. A azumin ne kawai aka ɗan samu suka yi. In dai mabiya Annabi Musa ne za su imani da Annabi Isa. In dai mabiya Annabi Musa ne za su imani da manzo Allah sassan yanzu. Suka ki yadda. To mu da ma addinin mu iri ɗaya ne da Annabi Musa, daidai muke, mu mun yadda da duk musulmin da ke duniya ya yadda da Annabi Musa. Ko ka taɓa jin wani ya soki Annabi Musa?
Dan musulmin duniya ya yarda da Annabi Isa, amma kiristan duniya sun yarda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Yahudawa sun yarda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sun ma yarda addinin musulunci? Ka gani? Sai ka ce saboda musulmai ne mu, addinin mu ya haɗa, saboda mu da muka yarda da Annabi Musa muna bin daidai da addini. Su ƙarya suke, su sai dai ƙaryar abin. Ashe kenan laisa bi tasammi, ko me ba a baki ba ne, ba suna ba ne. In suna ne wannan kowa zai iya cewa ni kaza ne, amma aikin kai tabbatar da. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا محمد بن فضيل عن حسين عن الشعبي عن محمد بن سيف بن سفي قال: قال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم عاشوراء: منكم أحد طعم اليوم؟ Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ranar Ashura ya ce a cikin ku akwai wanda ya ciyar da abinci? Kulna minna man ta'ima wa minna man lam yat'am. Eh, akwai wanda ya ciyar, akwai wanda bai ciyar ba. Qala fa atimmu, ko ya ci abinci, akwai wanda ya ci abinci ko ya ci abinci, akwai wanda bai ci ba. Suka ce eh, wasu sun ci abinci, wasu ba su ci ba. Qala fa atimmu baqiyata yawmikum. To kun ga da wanda suka ci abincin da wanda ba su ci ba, ku cika ragowa azumin, ku cika yinin wannan ranar da kame baki. Man kana ta'ima wa man lam yat'am, wanda ya ci da wanda bai ci ba. Fa arsilu ila ahli al-arudi, sai ya aika mutanen Arudu, wata unguwa ce a ɓangaren Madina. Falyutimmu baqiyata yawmihim, su cika ragowar ranakunsu wannan ranar. Kala ya'ani ahli al-arudi hawla al-madinati, gefen garin Madina kenan. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع عن ابن أبي ذئب عن القاسم بن عباس عن عبد الله بن عمير مولى بن عباس عن ابن عباس قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لئن بقيت إلى قابل لأصومن اليوم التاسع. Idan Allah ya kai ni shekara mai zuwa, zan azumci ranar 9 ga wata ɗin. To kun ji ko? قال أبو علي: رواه أحمد بن يونس عن ابن أبي ذئب، زاد مخافة أن يفوته عاشوراء. قال حدثنا محمد بن رمح قال أنبأنا الليث بن سعد عن نافع عن عبد الله بن عمر أنه ذكر عند رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم عاشوراء، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كان يوما يصومه أهل الجاهلية، فمن أحب منكم أن يصومه فليصمه، ومن كرهه فليدعه. Wannan rana Yahuda suke yi, wanda ya ga dama yake da dama a cikin ku yayi yayi, wanda kuma ba zai bai bari. قال حدثنا عمر بن عبدة قال حدثنا حماد بن زيد قال حدثنا غيلان بن جرير عن عبد الله بن معبد الزماني عن أبي قتادة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صيام يوم عاشوراء إني أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله. Azumin ranar Ashura ne wa Allah kyakkyawan zato da kyakkyawan fata zai kankare shekarar da za ta zo ko wadda ta gabata kai. Shi kuma na Arfa wadda ta gabata da wadda za ta zo. Babu siyami yawmil ithnaini wal kamis, babin da ya zo azumin ranar Litinin da ranar Alhamis. Qala, irin ranar Litinin da irin yau kenan. Qala haddathana Hisham bin Ammar qala haddathana Yahya bin Hamza qala haddathani Thawr bin Yazid an Khalid bin Ma'dan an Rabi'ah bin Adar أنه سأل عائشة عن صيام رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت: كان يتحرى صيام الاثنين والخميس. An tambayi na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, game da azumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yake, tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawan kirda da ranar Litinin da ranar Alhamis yayi azumi. قال حدثنا العباس بن عبد العظيم العنبري قال حدثنا الضحاك بن مخلد عن محمد بن رفاعة عن سهيل بن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه، عن أبي هريرة، عن أبي صالح السمان عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصوم الاثنين والخميس. من ذا الله صلى الله عليه وسلم azumin ranar Alhamis da ranar Litinin. فقيل: يا رسول الله، إنك تصوم يوم الاثنين والخميس.
Aka ce, ya ma'aikin Allah, kana azumi ranar Litinin da ranar Alhamis. Faqala inna yawmal ithnaini wal khamis yaghfiru Allahu fiha li kulli muslimin illa mutahajiraini. Ranar Litinin da ranar Alhamis Allah yana gafartawa kowa sai waɗanda suke gaba, suka ƙaurace juna, ba sa magana. Yuqalu, sai a ce, yaqulu da'ahuma hatta yastaliha, sai a ce a ƙyale su har sai sun shirya junansu. In suka shirya suka dawo suna magana da juna, shikenan. Babu siyami ashhuril hurumi, babin da ya zo na azumi watanni masu alfarma. Ko da dai hadisi yana da rauni, amma ma'anarsa tana da kyau. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا وكيع عن سفيان عن الجريري عن أبي سليل عن أبي مجيبة الباهلي عن أبيه أو عن أمه قال أتيت النبي صلى الله عليه وسلم فقلت يا نبي الله. Nazo wajen manzon Allah tsira da manzon Allah su ƙara tabbata gare shi, ya ce, nace, ya annabin Allah, ana ar-rajul alladhi ataituka amal awwal, ni ne mutum da na zo maka shekarar farko ɗin nan. Qala fa mali ara jismaka nahilan, ya na ga jikinka ya rame, kai ne ka zo bara amma ya na ga ka rame kuma haka. Qala ya rasulullah, ma akaltu ta'aman bin nahar, ai ni ba na cin abinci da rana. Ma akaltuhu illa bil layl, ba na cin ba da daddare ba. Qala man amaraka an tu'adhiba nafsaka, wa ya umarce ka ka azabtar da kanka? Qultu ya rasulullah inni aqwa, ya ce ya ma'aikin Allah, to ai ina da ƙarfi. Qala sum shahral sabri, kai azumi watan Asabar, yawm shahru sabri wa yawman ba'dahu, da kuma wata ranar da za ta zo bayan ita wannan. Qultu inni aqwa, qala sum shahra sabari wa yawmayn ba'dahu. Qultu inni aqwa, qala sum shahra sabari wa salasata ayyamin ba'dahu wa sum ashhural hurumi. To hadisin da'ifi ne, amma ma'anarsa mai kyau ne. Abin da ya sa ko da ba komai aiki da hadisin yana da wahala. Yau musabar shine bayan idi, bayan yau an yi idi, kamar jibi da yin idi sai ka fara azumi. To kaga na farko dama malamai sun karanta, sai ka ce masifa daga gama azumi, kamar wanda suke sita Shawwal nan da an jibi sallah, a menene, shekaran jiya sallah, sai ga sun fara sita Shawwal. Ai ba daidai ba ne. Shi yasa ma Imam Malik dama ya ma yaki. To yau musabar shine bayan sallah da kwana 2 ko kwana 3. Qala, dan ba kowa ne zai iya bai. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا الحسين بن علي عن زائدة عن عبد الملك بن عمير عن محمد بن منتشر عن حميد بن عبد الرحمن الحميري عن أبي هريرة قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال أي الصيام أفضل بعد شهر رمضان؟ قال شهر الله الذي تدعونه المحرم. To shikenan, ka gani a wannan watan baka yi sita, ai baka yi Tasu'a da Ashura ba. To tunda akwai ragowa, yau 20 da nawa da biyu, to shikenan kana da ragowa kwana 8, zaka yin azumi. قال حدثنا إبراهيم بن منذر الحذامي قال حدثنا داود بن عطاء قال حدثني زيد يعني بن عبد الحميد بن عبد الرحمن بن زيد بن الخطاب عن سليمان عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن صيام رجب، ضعيف جدا. قال حدثنا، أما شيران أشاز من وتن رجب akwai maganganu, saboda mafiya hadisan da suka zo a kai suna da rauni ne. Shi yasa muka ce ka koma littafin Tabayyinul Ajab bima warada fi shahr Rajab na Ibn Hajar. قال حدثنا محمد بن صباح قال حدثنا عبد العزيز الدراوردي عن يزيد بن عبد الله بن أسامة عن محمد بن إبراهيم أن أسامة بن زيد كان يصوم أشهر الحرم، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم شوالا. Wannan hadisi yana da rauni. Wai yana azumi watanni masu alfarma, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce wai ya ce ya riƙa yin azumin Shawwal. Fataraka ashhural hurumi, sai ya bar watan azumin watanni masu alfarma.
Thumma lam yazal yasumu shawwalan hatta mata. Amma da'ifi. Babun fi sawmi zakatul jasadi, ko da shi ma dai hadisin da'ifi. Azumi zakar jiki ne, eh, ma'anarsa haka yake, amma kuma hadisin da'ifi. قال حدثنا أبو بكر قال حدثنا عبد الله بن مبارك وهو السند قال وحدثنا محرز بن سلمة العدني قال حدثنا عبد العزيز بن محمد جميعا عن موسى بن عبيدة عن جمهان عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لكل شيء زكاة. Zakatun, komai yana da zakarsa. Wa zakatul jasadi as-sawm, zakka azumi shine zakar jiki shine azumi. Zada Muhriz fi hadisi wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: as-siyamu nisfu sabri. Wai azumi rabin haƙuri ne, domin dai mai azumi sai da haƙuri, in ba haƙuri ba ba kowa ne zai iya yin azumi ba, sai wanda ya haƙuri. In ba haka ba za a sha wahala. Azumi akwai wahala a cikinsa. To amma haka ne, yan azumi gangar jiki, zakka ne na gangar jiki. An fahimta? Abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta malamu, Allah ya gafarta iyayenmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.